Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da shirye-shiryen sauyin shekar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da kankama a madugun Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na ci gaba da jan hankalinsu kan su mai da wukarsu cikin kube, idan kuma hakan ta gagara ya ce aje a ci daɗi lafiya.
Da yawa mutane na ji suna a ji daɗi lafiya. To shi kenan, ku ci gaba da hakan, amma dai ina so sanar da ku, kan ka ce da mutum ya ci daɗi lafiya, to daɗin nasa ne.
A hannu guda kuma wasu rahotanni na nuna cewa wata kwakwarar alaƙa na shirin faruwa tsakanin Peter Obi da jagoran Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin jam'iyyar ADC, domin tsayawa takarar shugaban ƙasar nan, lamarin da ake gani a matsayin wani ƙalubale ga takarar da Alhaji Atiku Abubakar yake muradin yi a cikin jam'iyyar. Sai dai kuma masana harkokin da suka shafa lamuran siyasa wannan ƙasa sun bayyana cewa matuƙar 'yan hamayyar ba su haɗa kansu wuri guda sun yi karatun ta nutsu wajen ƙalubalantar jam'iyyar APC ba, makasudin waccan haɗaka da suka yi cikin jam'iyyar ka iya faɗuwa ƙasa babu nauyi.
Idan har ba haɗuwa suka yi ba, aka samu wani ya janye wani, aka yadda a haɗa tafi tare, to a gaskiya tafiyar za ta wargaje, ko kuma in ma tana nan a haɗin ba za ta iya tasirin da ake yi ba.
Har yanzu 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a nan Kano na ci gaba da a bayyana zaɓen da suke ganin zai fi musu kyau kuma wanda zai kai su gaci tsakanin madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma a gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Duk inda mai girma gwamna ya sanya kafarsa muna tare da shi. Shigan mu jam'iyyar APC shiga ce ta kyakkyawar manufa.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne yake farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Wasu rahotanni na nuna cewa ana ƙoƙarin yin wata haɗaka tsakanin Peter Obi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin tsayawa takara a cikin jam'iyyar ADC a zaɓen 2027 mai zuwa. Ana ganin haɗakar tasu wani abu ne da ka iya jefa ƙalubale ga yunƙurin tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi ma ke da muradin tsayawa takara a cikin jam'iyyar. Idan dai za ku iya tunawa, ko a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata an yi ƙoƙarin samun waccan haɗaka tsakanin Obin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma dai tun kafin a je ko ina tattaunawar ta gaza samun matsayar wanda zai haƙura ya bar wani takarar shugabancin ƙasar kamar yadda labarin ya ta yawo a baya. Ana iya cewa a yanzu kuma wasu rahotanni na nuna cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne ke ƙoƙarin sasanta waccan haɗaka da ake ganin ka iya kawo tsaiko wajen takawa muradin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu burki a ƙoƙarin da yake yi na ganin ya zarce a zaɓen 2027 mai zuwa. Tuni dai masana suka fara hasashen waccan haɗaka ka iya yin tasiri, musamman idan aka yi duba da irin tasirin da Peter Obi ke da shi a tsakanin matasa da kuma wasu manyan birane a faɗin Najeriya. Haɗi da kuma irin tasirin da Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke da shi a arewacin wannan ƙasa, musamman ma nan jihar Kano. Sai dai kuma a inda gizon yake saƙa nan shine rahoton ya bayyana cewa haɗakar da za a yi, Peter Obi ne zai kasance ɗan takara, a yayin da a hannu guda Kwankwason zai zame masa mataimaki. Lamarin da ake ganin kamar in ba sa'a ba ana iya komawa gidan jiya. Sannan kuma a gefe guda tasirin da Alhaji Atiku Abubakar ke da shi a cikin jam'iyyar ADC na iya kawo wancan yunkurin nasu fancale. Haka zalika masanan sun bayyana cewa matuƙar 'yan haɗakar ba su yi karatun ta nutsu wajen jingine fifita buƙatar kai a cikin jam'iyyar ADC ba, to fa la shakka hakan ka iya rusa manufar abin da ya haɗa su na ƙalubalantar jam'iyya mai mulki ta APC a zaɓe mai zuwa. Farfesa Kamilu Sani Fagge ɗaya ne daga cikin masana kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Na ganin cewa duk da haɗewar Kwankwaso da Peter Obi ka iya samar da kwakwarar adawa a zaɓe mai zuwa, amma a inda kallon zai koma sama shine samun matsaya wajen yarjejeniyar wanda zai bar wa wani takarar shugabancin Najeriya.
Idan hasashen da ake na cewa Kwankwaso da Peter Obi za su haɗu a cikin jam'iyyar ADC ya tabbata, To, za su iya samun dama su yi wani abun a zo a gani a zaɓen 2027. Amma inda gizo yake saƙar na farko shine haɗuwar tasu, domin kowanne a gaskiya yana ganin sai dai shi ya zamanto shi ne ɗan takarar, ɗayan ya zame mashi abokin mataimakin ɗan takara. To a ta nan gurin gaskiya wannan za ta zama babbar matsala a wajen haɗuwarsu ɗin, in har aka ce kowanne ya tsaya sai shi ɗin, na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma matsalar da za su samu shi ma ita ce shi kansa Atiku shi ba ya nuna yana neman wannan takara. Da haka cikin ukun wannan zai zamanto matsala akan wane ne zai janye wane ne, wanda kuma idan har ba haɗuwa suka yi ba aka samu wani ya janye wani aka yadda a haɗa tafi tare, to a gaskiya tafiyar ba za ta wargaje, ko kuma in ma tana nan a haɗin ba za ta iya tasirin da ake yi ba, domin ɗayan ɓangaren zai zamanto bai ba da haɗin kai sosai a taru a tsaye da ɗan takara ɗaya a ingantacce ba. Sannan na uku kuma samun haɗin kai su ko da ma ta tabbata ba za su iya wani tasiri ba sosai muddin dai ba su shiga loko da saƙo na Najeriya ba sun tsaida 'yan takara a ingantattu. In kawai yaƙin da za su yaƙi APC kawai a matsayin shugaban ƙasa ne, to wannan gaskiya ba zai ba su nasarar da suke zato ba.
Farfesa Kamil Sani Fagge, masani akan kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano kenan. Idan kuma muka dawo nan jihar Kano, har yanzu ana ci gaba da yin musayar yawu tsakanin 'yan Kwankwasiyya masu shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC da kuma waɗanda suka yi zaman dirshan a cikin jam'iyyar NNPP domin nuna cikakkiyar biyayyar su ga madugun da ya tsugunna ya haifi tafiyar. Tuni dai ake ganin shirin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na shiga cikin jam'iyyar APC ya yi nisa, lamarin da ya haifar da wani sabon salo a siyasar jihar baki ɗaya. Al'umma na ci gaba da kallon wannan mataki a matsayin wani abu da zai kawo ƙarshen doguwar alaƙar siyasar da ke akwai tsakanin Abba Gida Gidan da jagoransa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda ta ɗauki tsawon lokaci. Wani abu da ke ƙara tabbatar da tafiyar gwamnan jihar Kano zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa shine wasu kalaman yabo da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya siffanta gwamnan da su a saƙon da ya tura masa a na taya shi murnar cika shekara 63 a duniya wannan rana. Tinubun dai ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai gaskiya da tawali'u da kuma jajircewa wajen hidimtawa al'umma, wadda shugaba Tinubun ya ce waɗannan ɗabi'u sun bayyana a irin ayyukan ci gaba da yake yi wa al'ummar jihar Kano. Ya ce ƙwarewar gwamna Abban a matsayin kwamishina ta yi matuƙar taimaka masa wajen aiwatar da manyan ayyukan more rayuwa, ciki kuwa har da sabunta birane da gina hanyoyi da gadoji, har ma da ƙarashin aikin titi kilomita 5-5 a ƙananan hukumomi. Sai dai a yayin da ake ƙoƙarin haɗa wannan alaƙa tsakanin jam'iyyar APC da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma daga nasa ɓangaren madugun Kwankwasiyya da Rabi'u Musa Kwankwaso bai ja bakinsa ya yi shiru wajen zuba ido rana tsaka jam'iyyar APC ta yi masa ture kaza kwashe kwai ta hanyar karɓe gwamnatin da ya kafa da hannunsa wannan lokaci ba. Domin kuwa a wani taro da ya yi da masu ruwa da tsaki a zawiyar siyasarsa da ke Miller Road, ya bayyana ɓacin ransa bisa wancan mataki da gwamna Abban ke shirin ɗauka, har ma bai gushe ba. Yana mai jan hankalinsu da cewa lallai ya kamata su yi karatun ta nutsu gudun kar a faɗa tarkon da na sani.
Masu zuga gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya man gaskiya ya ban mana gwamnan ya tafi gurin nasu, tunda gwamnan ai ba mutum ɗaya ba ne, namu ne nan. Kuma da yawa mutane na ji suna a ji daɗi lafiya. To shikenan, ku ci gaba da hakan, amma dai ina so sanar da ku, kan ka ce da mutum ya ci daɗi lafiya, to daɗin nasa ne. Amma idan daɗin namu ne kashe da shi ya ci daɗi lafiya, to akan wannan za mu muhawara da ku, amma a ci gaba da ci a ci daɗi lafiya. An yi abubuwa a baya, musamman shi Ganduje na tarihinsa, kusan abubuwan da suka faru. Ya yi wa kansa lahani, lahanin da har abada ko bayan ba shi ya ɓata tsarin bayansa. Mun ɗauka wannan darasi ne a gurin mu gabaki ɗaya. Mun ɗauka kowa ya gane, kowa ya kauce wannan tsari na cin amana. Amma ga wasu nan yara suna ta faɗan maganganu, suna ziga, sun ɗauki layi irin wancan ko ma fiye da wannan. Idan da wanda suke magana da su, su gaya musu kar su ci gaba da wannan tsari nasu, wanda in sun yi ce Rabi'u Kwankwaso ya ce sai an zo an ce gara ma Ganduje, duk da lalacewar Ganduje.
Saboda haka har yanzu ba a yi ba. Har yanzu muna sa rai su samu hankali ya shiga jikinsu, su gane nan ne inda ake son su, su gane cewar akwai hakkinmu a kansu. Ba abu mai ciwo da ya wuce wannan tsari da gwamnati da muka kafa a ce a ɗauke akushin da baki ɗaya a kai wa gidan Ganduje.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya na ƙasa kenan. To amma dai a ra'ayi irin nasu Umar Labaran Ɗanga, wanda ake ganin ya san Kwankwasiyar ciki da bai, na ganin cewa har izuwa wannan lokaci ƙashin Abba Gida Gidan bai kai ƙarfin da zai yi gaba da gaba da madugun Kwankwasiyar ba, a don haka har yanzu ana iya cewa akwai sauran rina a kaba.
Bisa alamu Abba ba shi da ƙarfin gaba da zai iya rigima da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ƙwararren ɗan siyasa ne kuma wanda ya iya siyasa a cikin faɗa. To faɗa da shi ba ƙaramin shiri, sai mutum ya yi shiri, shirin ma na gaske. To abin dubawa a nan wanda masu nazari za su gani shine wa Abba zai je ya haɗu da su su yi faɗa da Kwankwaso. Su ne sai a ce ɓangaren su Ganduje. Ɓangaren su Gandujen nan to biyu Kwankwaso yana yi musu kayan Allah ne uwar mai ƙarya. Kaga idan aka kayar da uba aka kayar da ɗa, ba zai hana a kayar da agola ba. Dan shi yanzu Abba idan ya je a matsayin agola ya je. To kuma su Ganduje ba za su saki jiki da Abba ba, ba za su fara taya shi faɗa ba sai sun ga shi inda ya ɗauko faɗan da gaske yake faɗan. Shi kuma yin faɗan da gaske a wajen Abba zai yi masa nauyi, don yana ƙyamar wannan kalmar na a ce masa shi butuli ne ko ya yi butulci. To wannan shi ne tsaka mai wuya ɗin. Yanzu ba za mu tabbatar da sharhin ma yaya Abba ya rungumi faɗan ba sai an fara faɗan. Sai sa ake kiran faɗa yaƙin neman zaɓe. To yaƙi ne, ba wai abu ba ne wanda yake zuwa da sauƙi, sai ka yi da gaske.
Sai dai kuma duk da irin wannan fashin baki da Honorable Umar Labaran Ɗanga ke zuwa da shi a wannan lokaci, hakan bai hana wasu daga cikin 'ya'yan Kwankwasiyar ci gaba da yin kiraye-kirayen jagororin nasu su ɗauke su su kai su cikin jam'iyyar APC ba, kamar yadda a matashi Abba Rabiu Sani ke yin ƙarin haske.
Saboda in jaddada mubaya'a ta kuma mu jaddada goyon bayan mu da wannan tsari mai cike da daraja da kima da mutunci.
Wani tsari kenan?
Tsari na kiraye-kiraye mai girma jagoran mu, uban mu, uban ƙasa, ɗan kishin ƙasa, Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, abin alfaharin Kano da Kanawa, ya zo ya haɗu da shi da ɗansa mai girma gwamna, wanda duk duniya ta yarda gwamna ne nagartacce wanda yake kawo ayyukan ci gaba, wanda muke neman mafitar jagoran mu, muke neman mafitar gwamnan mu. Shi yasa muka zo muka yarda da wannan kiraye-kiraye da ake, su zo su haɗu, mu mabiyansa su ja mu, mun yarda su kai mu inda suka kai mu zai zama alkhairi da izinin Allah, saboda duk sun girme mu, sun haife mu, mun san abin da suka hango alheri.
Kuma kuna goyon bayan kenan a kuma ita wace jam'iyya?
Yo, in dai za a haɗu da jagora da Abba Gida Gida a koma jam'iyya, abu ne mai kyau. In kaddara ta kaddara jagora yana ganin shi mafitarsa ba ta APC, to ya haƙura ya mana fatan alkhairi, ya mana addu'a mu tafi cikin aminci. Mai girma gwamna, kai ka ji kirayen mu dan girman Allah. Idan kuma kaddara ba ta kaddara ba, a haɗu tare, za mu so a haɗu tare, za mu so saboda ɗa da ubansa tare muka gan ku, mu ma kuma a cikin wannan tsari muka ginu. To ya kamata a ce tare za mu tsira dan Allah dan Annabi. Mai girma jagora, mai girma gwamna, ku haɗu ku zo ku ja mu ku kai mu wannan tudu na mun tsira, jam'iyyar APC Islamiyya, titin mun tsira, dan Allah dan Annabi a taimake.
Rufe bakin matashi Abba Sani Rabiu, lakabin Abba Hamdala, ke da wuya amma ka karɓi bakoncin Injiniya Ali Hussaini Kofar Kabuga, wanda ya zo domin bayyana cewa shigarsu cikin jam'iyyar APC abu ne wanda za su yi shi da kyakkyawar manufa. Haka zalika a cewarsa ba za su taɓa zuba idanu wasu su yi ƙoƙarin taɓa muhibbar madugun Kwankwasiyya a cikin jam'iyyar APC ba.
Muna gode wa mai girma gwamna akan yadda kake shimfiɗa ayyuka a jihar Kano, kuma shekarar 2027 shekara ce ta da za a fito a yi tawassuli da irin ayyukan alkhairi da mai girma gwamna ya shimfiɗa. Duk inda mai girma gwamna ya sanya kafarsa muna tare da shi. Shigan mu jam'iyyar APC shiga ce ta kyakkyawar manufa. Lokaci ne yayi da ya kamata a kawo ƙarshen faɗan daba a jihar Kano. Lokaci ne yayi da ya kamata a ce an kawo ƙarshen rigimar addini. Lokaci ne yayi da ya kamata a ce an kawo ƙarshen rigimar masarauta a jihar Kano. Saboda haka matuƙar shiga cikin jam'iyyar APC na mai girma Abba Kabir Yusuf zai kawo ƙarshen wannan matsalar. To mu muna goyon baya sami ina wa ɗana mai girma gwamna, ka taka kafarka ka shiga cikin jam'iyyar APC. Kuma babu wasu mutane da za mu tarar a cikin wannan jam'iyyar da za mu zauna mu zuba musu ido su taɓa mutuncin mai girma Rabiu Kwankwaso.
To ina kuma shi makomar jagoran naku fa, wanda ana ganin shine silar duk wata dama da shi gwamnan ya samu?
Za mu taimaki mai girma Rabi'u Kwankwaso idan muka fito muka shiga cikin APC. Za mu kawo ƙarshen mutanen da suka fito suke cin mutuncinsa.
Domin babu wanda za mu zuba masa ido ya fito ya taɓa mutuncin mai girma Rabi'u Kwankwaso mu ƙyale.
Lamarin naku har da ramuwar gayya.
Da mai girma Rabi'u Kwankwaso zai ɗauki shawara ta, ka biyo ɗanka mai girma gwamnan Kano, ku shigo cikin jam'iyyar APC domin a kawo ƙarshen matsalolin da suke faruwa.
Matashi Injiniya Aliyu Usaini Ƙofar Kabuga daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Abba Gida Gida kenan. Kafin ɗorawa dangane da batutuwan siyasar jihar Kano, bar shirin yayi bulaguro zuwa jihar Jigawa. Inda a can ƙaramar hukumar Roni muka jo shugaban ƙaramar hukumar Dr. Abba Ya'u Roni na yi wa wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka yi ƙaura zuwa cikin jam'iyyar ta APC jawabin maraba.
A yau mun yi kamun kasir gumin kifi. Kifaye. To, speaker ya ce mun kama manya-manyan kifaye waɗanda idan za mu yi gashi, ina ga sai mun je Kano mun aro babban kasko tukunna. Wannan manya-manyan kifaye da muka kama a yau, duk mai hankali mai duba harkar siyasa a ƙaramar hukumar Roni to ya san siyasar PDP ta gama mutuwa baki ɗayanta. Abinda irage a yi jana'iza mu soli kafani mu ƙarasa su a makabarta mu rufe kayanmu. Wannan mutane sun duba sun ga jam'iyyar APC a jihar Jigawa da ƙaramar hukumar Roni ta zama jirgin Annabi Nuhu, saboda yanayin yadda ake taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, kamar yadda shi ubanmu mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A Namadi Dan Modi yake ta iya ƙoƙarinsa wurin kyautata al'ummar jihar Jigawa. Wannan ya ba su sha'awa da kuma irin abubuwan da muke yi mu ma a ƙaramar hukuma wanda muke koyi da shi wannan jagora namu. Muna so mu sanar da ku cewar wannan jam'iyya da ku da kuka zo yau da waɗanda suka jima a cikinta mun zama duk ɗaya ne. Alkairan da kowa zai samu shi da kuma za ku samu.
Daga ƙaramar hukumar Ronin su Dr. Abba Ya'u Roni, bari shirin ya shilla zuwa can ƙaramar hukumar Garki. Inda muka jiyo matashi Abdullahi Black Sugungun na bayyana jin daɗin sa bisa irin yadda gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ke zuba ayyukan raya al'umma. Sai dai kuma a bai gushe ba yana mai kira ga gwamnan jihar Jigawan akan ya waiwayi ƙaramar hukumar Garki domin tsamo masoyansa daga halin ƙangin da suke ciki.
Idan ana mulkin prime minister aka damu da shi a jihar Jigawa, muna ta ƙoƙarin Allah ya bawa Malam Umar Namadi Dan domin ya karɓi shugabanci ne dan ya kyautatawa talaka na jihar Jigawa. Dan haka talaka a yanzu aka dawo cewar zaɓe za a yi, Malam Umar Namadi Dan Modi ba ma fatan ya fito campaign a jihar Jigawa, baya ma irin Garki Local Gama mazaɓan mu ta Jirima wata insha Allah.
Duk da koke-koken da al'ummar Jigawa suke yi a ɓangaren sa wajen shugabanci na gari.
Mu kan mu ba abin da zamu ci da Malam Umar Namadi Dan Modi sai godiya a nan Garki Local Government shine ka taimaka ka ƙara jajircewa kamar da ka jajirce a baya akan abubuwan da yake faruwa a Garki Local Government. Talaka yana cikin wani hali, ba dan Allah ya sa ka duba ka yi hazaka ka tantance mutum na ƙwarai kaga cewa Malam Umar Namadi zaka kawo mana Jarma Kore Adamu Hudu a matsayin chairman local government. Wannan chairman din shi ke yin aikin dan majalisar jiha a Garki Local Government, shi ke aikin rep a Garki Local Government. Banda wannan, mai girma gwamna, har yanzu ba wani abu da wani mutum zai zo ya tutiya da shi a jam'iyyar APC a nan Garki Local Government ko a mazaɓinmu wanda muke kaiwa da kawowa har a yanzu, sai kai da muke tutiya da kai, mai girma gwamna. Muna roƙonka, mai girma gwamna, da ka taimaka ka yi ƙara jajircewa, ka sami jagorori waɗanda za su ke riƙa baka shawara, kar su ke baka shawara don ka ba su dama su zama mana ɗauki ɗora akan ɗan majalisa na jiha ko rep ɗin da ake ba mu a Garki da Babura.
Da kalaman na matashi Abdullahi Black Sugungun, bar shirin ya dawo gida jihar Kano, inda kai tsaye za mu zarce mazaɓar Yarimawa da ke can ƙaramar hukumar Rimin Gado. Domin ɗaukar wasu kalaman yabo da Abdulaziz Akarami ke yi ga wakilin suna majalisar dokokin jihar Kano Honorable Muhammad Bello Butu-Butu bisa irin ayyukan ci gaba da yake kawo musa wannan lokaci.
Godiya da mai girma zababben dan majalisar na mazaɓar Rimin Gado Tofa, wanda Allah ya sa mun yi dacen zaɓe, mun zaɓe shi, ya yi mana ayyukan shi. Dama ba shi da aikin da ya fice aikin masallatai da taimakon talakawa. To ya yi mana makaranta ta Islamiyya a Yarima Santa ɗan kaka, ya yi mana makaranta a Yarimawa Kajure, sannan ya yi mana gada hab gada tsakanin Lambu da Yarimawa Jataka, sannan yanzu ya zo ya gamɗara mana wani babban masallaci wanda yake a nan area da mu a karamar kuma Tofa ba kamar sa. Don haka mazai masa godiya, Allah saka masa da alheri, ya jira ranar zaɓe, ranar za su ga sakamako daga mazaɓar Yarima insha Allah. Muhammad Bello ba shi da aibu a gare mu, duk inda ya yi muna tare da shi a jam'iyya, za mu saka masa insha Allah sakamakon irin wannan aiki da ya mana.
Harkar dimokuraɗiyya tana da yawa, ba iya masallaci ba. Shin ba ku da wani abu wanda kuka nema?
To sai dai babban abu shine dinga zuwa ziyara mazaɓan mu, muna ganin sa don mutane su san waye mai aikin.
Kana so dai ka ce ku wannan zaɓen da kuka yi na 2023 Maman Bello ya biya ku?
Muhammad Bello ya biya mu insha Allah.
Da waɗannan kalaman yabo da Abdulaziz Akarami ke yi, bari mu shilla ƙaramar hukumar Kumbotso, inda a can ɗin ma ana iya cewa bata canja zani ba. Domin kuwa jiyo matashi Mustapha Jeje Sheka muka yi na bayyana jin daɗinsa bisa yanda Kwamar Labbasi Ja'oji ya yi wani yayyafin jika makoshin iyaye mata wannan mako.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga jagororinmu na jam'iyyar APC, musamman a ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna godiya ga mai girma Comrade Labbasi Ja'oji, hasken al'umma, yadda ka zo ka tara mata mutum 60, aka biya wa marayu kuɗin makaranta har su gama, aka siyo musu kayan koyo. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun ga yadda ka zo ka ɗibi mata har mace 181, aka tallafa wasu da jari na 30,000 30,000, aka tallafa wasu da jari na 20,000 20,000. Mun ga yadda ka zo ka ɗebi matasa masu ƙaramar sana'a har kusan mutum 210, aka tallafa musu da jari. Duk mai son ci gaban al'umma sai ya gode maka. Kwamarar Labbasi Ja'oji, hasken APC, ɗan siyasa mai tiritiri da manufofin jam'iyyar APC, muna gode maka. Duk wani mai son ci gaban al'umma yana maka addu'ar Allah i tsare gabanka, i tsare bayanka. Yadda ka zo ka gwangwaje marayu guda 60, ka gwangwaje mata mace 181, ka tallafa wa masu ƙaramar sana'a kusan mutum 210. Muna roƙon Allah ya baka nasara.
Matashi Mustapha Jeje Sheka daga cikin jam'iyyar APC kenan. Har yanzu dai muna cikin karamar hukumar takun Botso, sai dai a wannan karo Nura LY daga jam'iyyar NNPP muka jiyo na mika saƙon bangajiya ga 'yan siyasar karamar hukumar, waɗanda ya ce su nuna karamci wajen yin kan jiki kan ƙarfi wajen nuna halacci a lokacin aurar da 'ya'yan marigayi Baba Ziko.
Muna mika godiya ga wannan taron ɗaurin aure da aka yi. Muna yi wa kowa ban gajiya da fatan duk wanda ya zo Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Sannan muna mika godiyanmu ga mutane daban-daban da suka zo daga waje daban-daban a ƙaramin hukumar Kumbotso da Kano ma baki ɗaya. Abubuwa an yi su da yawa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mutane sun nuna mana karamci da mutunci wanda ko Baba Ziko yana raye iya abin da za su kenan. Muna mika godiyanmu ga honorable ɗan majalisar tarayya, wato Idris Ɗan Kawu, Allah ya saka da alkhairi, da ɗan uwansa wato Mudan Ibrahim Zawaciki, muna mika godiyanmu shi ma a gare shi. Sannan da mutane daban-daban da suka ba da gudunmuwarsu, irin su Sani Gwanki, irin su Al'ona, ga Malam na Alima, duk saƙuƙunan da aka bayar ya isar da shi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga Sadiku Dutsa, ga mutane daban-daban daban da suka zo, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma saboda kun nuna mana halacci, kuma kun nuna mana kuna yin abu ne ba wai dan ganin ido ba, yana raye baya raye, kun fito kun yi abin da ya dace. To Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya.
Da kalaman na Nura LY, mataimaki na musamman ga ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso a kafafen yada labarai. Bari mu nannaɗe tabarmar shirin da wani martani da Aminu Gurgu mai fulo ya shigo da shi bisa wasu kalamai da ya ce ya ji shehin malami Ibrahim Khalil na yi ga jagoransu Dr. Malam Ibrahim Shekarau.
Malam Ibrahim Khalil yana yi wa Dr. Malam Ibrahim Shekarau shagube kan cewar duk wannan takarkarin da yake da jam'iyyu ai lala gefe ne, cewar a bisa tarbiyya ta gidan Dr. Malam Ibrahim Shekarau da malami da farofesa muna ganin girmama su, amma ya zama dole mu maida man da martani bakin gwargwadon iyasa, saboda tuni kake wa Malam Ibrahim Shekarau ƙalubale can cewar saboda ana zargi kana son kujerar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko ya san Daula na Kwankwasa ne, wannan darbowar da ta taso dole Abba zai cire shi, saboda haka kana son kujerar yanzu ma kake kushe Kwankwaso, kake yaba Abba, cewar Malam Ibrahim Khalil lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yayi alfahari akan haƙƙin malam ya je ya fito takara, ya fito ga Raji shugaban aina, ga Obasanjo, ga kujerar ɗagawa ta gwamna ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya fatali da shi yasa Malam Ibrahim Shekarau bai shi da ₦500,000. Sheikh Malam Ibrahim Khalil gidan babanmu maganin kukanmu a nan muka haɗa ni da kai ba mu da shamaki yanda ta Aminu ɗan tata in faman za ka yi na mata, ka fito da kayan aiki niki-niki da duk ɗan kwangila a jihar Kano da waje da masu kuɗi, ka aika musu invitation za ka empowerment, an baka kayan aiki. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka aika ban invitation ya zo wajen empowerment ko ya turo kayan aiki, bai turo kayan aiki ba zo wajen wannan ba. Malam Ibrahim Shekarau ya shafe sa'a da awa 11 a wajen empowerment ɗin nan. Kuma a wannan siyasa ta zamani sai mu ce kai co a ce wai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin ta ɗansa Abba yana cewa wai kwanda Abdullahi Umar Ganduje.
Zakin hamayya Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo daga cikin jam'iyyar PDP kenan.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.